Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Idan ka nemo shi da dama, wataran kai za mu nema, manya da yara su baka girma, kaga yau ka wuce nadama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai baka dama. Ai ko cikin taro da dama, in kai kaɗai mu za mu nema. Ko cikin
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka dai. Sallah lafiya.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah. Ya yake sosai.
Masha Allah.
Malam, wani ɗan gyara ne da ni akan sallar da muka yi yanzu.
Alhamdulillah. To, to masha Allah.
Da muka zo mu za mu fara sallah raka'ar farko, sai ka buɗe karatu da bismillah.
Na'am. Na'am.
Ita kuma a sallah ba a karanta bismillah kwata-kwata. Yanda ake yi in ka zo sallah, kana kabbara sai ka fara karatun alhamdulillah rabbil alamin daga farkon sura.
Na'am.
Ba a karanta Fatiha. Shine na ce to bari in zo in ma wannan gyaran, sai a kiyaye gaba nan gaban ana sallah ba a karanta Fatiha.
Na'am.
Amma in za ka yi karatun Qur'ani ne ba a karanta bismillah. In za ka yi karatun Qur'ani ne to wannan kuma sai ka buɗe Qur'anin ka yi bismillah a farkon kowace sura kake so. Amma in dai za a cikin sallah ne ba a karantawa.
Na'am. To, masha Allah. Ai akramakallahu, wato ita lamari na basmala a cikin sallah al'amari ne wanda yake aya ce daga cikin suratul Fatiha. Duk mutumin da bai karanta kuma suratul Fatiha ba bai da sallah. Da haka duk yana daga cikin cikar wato ita wannan Fatihan ya kasance mutum ya karanta basmala. Haka duk mutumin da bai karanta ta ba ina ganin sallarsa ma gaskiya bata cika ba.
Mu dai gaskiya dai haka za mu riƙa sallah mu malam babu karatun bismillah. A'a, bismillah nan ai ƙari ne, kuma ka san dai in mutum ya ƙari dai a sallah wataran sai ya sujadar rafkanuwa tukuna abubuwa su mai daidai. To kaga ba za ka zo kai ta tara ma kanka sujadar rafkanuwa da baka sani ba, ko ba haka ba? Mu dai sallar mu za mu riƙa yi haka babu karatun bismillah. Saboda yanzu in na zo yau ba da ta kama ni, gobe ba da ta kama ni, jibi ba da ta kama ni, in suka mun yawa yaya kake ganin sallata?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Barka dai.
An yi sallah lafiya?
Lafiya lau sai alheri.
Ina daga baya ina jin kuna ta tattaunawa akan wannan matsala tamu da ta faru.
Eh,
Lallai.
Amma
to ya za a yi a riƙa ƙara bismillah a sallah? Ni ai
haka ne, amma idan ba za ku damu ba akwai wani malami na Malam Abubakar Saminaka, za mu iya zuwa gurin shi domin mu sasanta wannan matsalar kowa ya gane daidai a ciki idan babu damuwa.
to shikenan.
A tabbas hakika.
To shi kenan, na
To mu je mu
To malam mun gode.
gode.
to kuna iya zuwa duk yanda aka yi ma ku sanar da
Mun gode Allah taimaka. To shikenan sai mu je muku.
Ba matsala
mu, to ku sanar
To malam.
insha Allah.
da mu yanda aka yi.
To masha Allah.
To mun gode sosai.
Sai anjima.
Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. Duka ne da guda su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Ko wayannan bayan Allah, wannan tattaunawa ita ma da kuka yi a yau, wanda kuka tattauna game da matsalolin wato buɗe sallah da Fatiha, wato kasancewa basmala a cikin Fatiha kuma ba a cikin Fatiha ɗin ba, ina ganin shine tattaunawa da kuka yi ko?
Babu shakka akwai malamai da suka tafi ga cewa lallai lallai sai an karanta basmala a cikin Fatiha. Akwai kuma malaman da suka tafi cewa ba za a karanta basmala a cikin Fatiha ba. Domin me? Saboda suna ganin ba ƙur'ani ba ce, su waɗanda ke ganin ba a karanta basmala a cikin Fatiha. Saɓanin yana da nauyi ƙwarar gaske, amma a gurguje abin da zan fara cewa, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an samu riwayoyi da dama daga wurin su al'imamu Abu Huraira da wasansu na sahabbai cewa suna yin me? Suna yin basmala asirce. Su magabata al-khulafa'ur rashiduna, wato Abubakar, Umar, Uthman da Ali, sun kasance koma Abubakar, Uthman, Abubakar, Umar, Uthman, wayannan suna buɗe salloli kamar da aka samu riwaya. Amma wata rana an samu kuma wata riwaya wadda ke fassara cewa suna bayyanawa. To zance dai rajihi, in ma dai an samu ba sun fara karatu da alhamdulillahi rabbil alamin kamar da zahirin riwayoyi suka nuna, to kuma ai ba a samu korewa ba na cewa wato ba su yi. To wace irin korewa nake nufi? Hani. Haka ne ko ba haka ba? Amma an samu korewa cewa la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim ko la yubasmilu, ba su yin basmala. To kullun ka'ida ita ce, idan aka samu nassi ya zo ya yi karo da wani nassi, wannan ya tabbatar da wani hukunci, wannan ya kore, akwai ka'ida da malamai suke bi wajen irin wannan na cewa wal musbit muqaddamun ala nafi. Kullum nassin da ya tabbatar da wani abu, kama an alhafiza, wanda ya haddace, hujjatun ala man lam yahfaz. Kai ka haddace, wannan bai haddace ba. To kullum wanda ya haddace shi ke da dalili, kamar inda aka samu mai shaidu shi ke da hujja bisa ga wanda baya da shaidu. To haka idan aka samu nassi ya zo ya tabbatar da wani abu, wani ya kore, in dai ibada ce, to shi kenan sai a yi ƙoƙari sai a tabbatar da abin da wannan da mai tabbatar ya yi amfani da shi. Don haka mun samu riwaya wadda ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin a'udhiya ma, a'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi kafin ya fara karatu. Sai dai basmala shin tana cikin Fatiha ko ba ta ciki? Da za ka ɗauko yankin mu nan, ka ɗauka ka ce za ka je har Najeriya, na ambaci nan kila tun da ni ɗan Najeriya ne, ina Sudan yanzu ko haliya ina cikin ƙasar Sudan, amma Sudan ai yammatawa ne, su ma yammatawa ne, tun da duk garuruwan Afirikiya ne, sai dai suna cikin Afirikiya ta gabas. To mu kuma Najeriya muna cikin Afirikiya ta yamma. To basmala ya za mu yi? Shin aya ce cikin Fatiha ko ba aya cikin Fatiha ba? Mu da muke yammatawa, babu shakka kamar ni lokacin da ne karatun Ƙur'ani hamma haddar da muka fara duka muka yi, kaga mun yi ne da me? Riwaya ta wata Warshu. Shi kuma Warshu riwaya, shi riwaya ce daga kira'an Nafi', haka ne ko ba haka ba? Wato riwaya ce yayi daga Nafi'u. Shi kuma Nafi'u basmala ba ta cikin Fatiha, basmala ba ta cikin Fatiha cikin nashi harafi. To tunda haka ne basmala ba ta cikin Fatiha nan, ashe kenan dan na yi sallah ban karanta Fatiha ba ban zan abin zargi ba, muddin ina yin karatu da riwaya ta Warshu. Amma kuma akwai waɗanda ke su kuma cikin ƙira'a su basmala aya ce, kamar da mai Maraƙi Saudi yake cewa wa ba'dhum ila al-qira'ati nazar wa dhaka lil wifaqi ra'ayun mu'tabar. Wasu daga cikin malamai da suka ga sabanin yaya suka ce a'a, yadda za a yi kawai mu kai ƙarshen yadda al'amarin yake, mu dubi ƙira'a. Shin wai kai riwaya wa kake amfani da ita, riwaya Warshu ko riwaya Hafs? Idan riwaya Hafsin kake yi, Hafsin ya karɓo ne daga Asim, bi ma'ana tashi riwaya ta kullu ne daga Asim, minhu mubashara aw min ghairihi. Tunda dai ta Asim ce, Asim basmala aya ce. Da ka duba Qur'ani, wannan dan fahad da muke cewa idan ka karanta bismillahir rahmanir rahim cikin Fatiha, za ga ansa number 1, wato wahid, rakamin ɗaya. Kaga kenan basmala aya ce, haka ne ko ba haka ba? Kamar da malamin musulunci Malam Abubakar Gumi, Allah ya rahamshe shi, ya ambaci wannan cikin tafsirin shi, ya ce lakin mallam ya'udda basmalata aya, duk mutumin da bai kidan ya basmala aya ba, to fa sirada bakin sirada ila dalina duk ayatun wahida. Wa man addaha aya, wanda kuma ya kidan ya cewa basmala aya ce cikin Fatiha, fa indahu kulluhu, wanda ya kida cewa basmala aya ce, to duk aya ɗaya ce. Amma wanda bai sa ta ciki ba, To in ya ce siratal ladina an'amta alaihim sai ya sa aya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin sai ya sa aya. Amma wanda ya sa ta cikin aya, to bakin sirata har zuwa ƙarshe. Na cakuɗa maganganun ne, a yi haƙuri da Allah, kada a fusata, ku yi haƙuri, kun ji, tunda masu bincike kuke gwargwado. To sai ya zan al'imamu Shafi'i ya tafi dole sai an yi basmala shi cike tashi mazhaba. Me yasa? Saboda shi yana karatu ne da harafin Ibn Kathir, shi kuma Ibn Kathirin yana karatu ne da mi basmala aya ce cikin shi. Don haka shi yasa wasu malamai suka ce kawai saɓani game da basmala bai kamata a tsaya ana ɓata lokaci ba. Shine menene ɓata lokaci? Sai mu lura, shin wai kai harafin wa kake karatu? Riwaya ta Hafsun Warshin kake yi an Nafi'in, to basmala ba aya bace cikin su. Kai fa da me kake yi? Kai riwaya Hafsun ce an Asim, to kai kuma kuna da basmala ciki. To ya kamata a ce ka sanya mi basmala cikin Fatiha in dai Hafsun kake yi. To amma shin malamai kuma sun yi ittifaki wanda bai karanta basmala ba aya sura shi ta sallar shi ta lalace? Ba su yi ba. To tunda har ba su yi ba, sallah ba ta lalacewa saboda mutum bai yi mi bai karanta basmala a cikin Fatiha ba. To amma lokacin da zaka fara sallah fa, ai kada mu manta muna da kullu amrin dhiba lillahi yabda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqda. Duk da yake hadisan da suka yi ta maganganun duk malamai sun tattaba su cewa da'ifai ne, kaza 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 da sauransu. Sai dai an samu riwaya ko kuma magana daga Ibnu Taymiyyah rahimahullah subhanahu wataala, wanda ko da cikin sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ya duba zai gani cewa hadisan da suka tattauna akan basmala farkon arwala ma ko farkon menene ai da'ifai ne. Amma in an samu wani malamin da binciken shi ya kai cewa hadisan sun inganta, to shi kenan basmala ta zama wajiba farkon arwala. Amma in ba a zan haka ba, to suna nan zama mustahabbi. To tunda haka ne, hadisan basmala al-imamu al-muhaddith al-allamatu al-Albani rahimahullahu ya tattara wato hadisan basmala, ya tara su cikin farkon littafin shi Irwa'ul Ghalil fi takhriji ala ahadith Manar Sabil. Haka ya tattaro su ya sanya, kuma zaka gani hadisan da an tattara su insha Allah sun zo suna da kima. Don haka kada wannan ya zama abin saɓani mai nisa tsakaninku kamar yadda muke yi nan mu da wasu 'yan ƙasashe kamar 'yan Shafi'awa, Somaliyawa da sauransu, suna dariyar mu cewa ba mu yin basmala ko ba mu karanta Fatiha. A'a, basmala aya ce cikin Fatiha. Wajen wa? Wajen waɗanda ƙira'ar da suke aiki da ita tana zama aya. Amma mu 'yan Nafi'u ne, 'yan Warshu ne, 'yan Kalunu ne, basmala ba ta cikin Fatiha. Tunda ba ta cikin Fatiha kenan basmala ba ta shafe mu ba. To ai yanzu kuma abin in ba a manta ba, abin ya juyo duniya mafi yawa yanzu riwaya Hafsun ta fi ƙarfi, ita ake amfani da, kuma limamanmu ba su karanta ta in suna yi. Eh, bayyana ba, amma ai suna yi asirce. Don haka yan an yi asirce shikenan an yi an huta, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ba zai sa sallah ta lalace ba insha Allah. Sai dai mutum abin da zaka kiyayewa, idan har kana karatu da harafin wani, to ba za ka shiga cikin harafin wani ba. Bi ma'ana da kana karatu da riwayar Hafsin an Asim, to dole ne ka sa basmala cikin aya, tunda shi ya kidan ya ta da ka duba mushaf wayannan zaka ga bismillahir rahmanir rahim cikin Fatiha sun sa number 1. Amma da zaka ɗauko Warshi kuma ka sa, sai ka ga shi kuma bismillahir rahmanir rahim sai ya gabata da komi, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin sai a sa number 1, arrahmanir rahim aya ta 2, maliki yawmiddin aya ta 3, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta 4, ihdinas siratal mustaqima aya ta 5, siratal ladzina an'amta alaihim aya ta 6, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta 7. Su haka muke mi ga Nafi'. To yan Hafsin ɗin ai su kansu ba su yin basmalan muna ji. To dan ba su yi kana ji, tunda ka ji rubuce-rubucensa sun tabbatar da ana asirtawa, ba shi kenan ba. Kawai abin da za mu yi ƙoƙari in mutum ya zo fara sallah ya sa kamar yadda manzon Allah ke yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda an samu kana yusirru yana asirtawa da ita, kamar da Abu Huraira ya tambaya na kana kaza kaza, wannan shi kuma du'a wal istiftahi ne. Amma annabi na yin basmala asirce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim, sannan ya haɗa da du'a wal istiftahi ya shiga cikin me. To wannan ina ganin in Allah ya yarda in kun riko ga wannan ba za a samu tashin hankali da yawa ba. Da fatar Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara muku rufin asiri, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya kamata a ce ma kun gaisa da juna, bari ne in fara gaisawa da ku. Assalamu alaikum. Karamakum Allah. Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama.